Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 11. Gida da ya buɗe ya fito yana kallon gidan. Gida ne na masu rufin asiri. Ba irin masu kuɗi cancan ba, tsaka-tsaki. Daga gani kuma gida ne mai mutane da yawa a cikinsa. Waɗanda suka kawo su suka yi musu jagora zuwa bayan gidan, sannan suka shigar da su wani ƙaramin falo. Suna fita Al'amin ya tambayi Gidado, "Wai menene kake ta fara haka? Kar ka ce min daga gani yayin ta haka matsa da ka ganta." Ya ƙarasa cikin tsokana. Gidado ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗayar, yana jujjuya ta ce, "Yes. Ta wata hanya za ka iya kiran abin da nake ji a raina haka, kai dai ka jira. Za ka sha mamaki da sakamakon wannan ziyarar." Alamin ya zo yana gyara zamansa akan kujerar. Ya ce, "To, Allah ya sa mu ji alkhairi." Ba su daɗe da zama ba, wasu samari suka shigo su biyu, suka fara jera masu kayan ciye-ciye bayan sun gaishe su. Gida da haka yake da kansa yana ƙoƙarin lalle sai ya ga kamannin Safiya a tare da su. Sai da suka gama sannan ya ce, "Ku tagwaye ne?" Suka juyo suna kallon sa. Sannan suka kalli junansu suka yi dariya. No ɗayan ya ce, ɗayan kuma ya ce, "A'a. Abokina ne wannan, ɗan maƙotanmu ne." Gida ɗaya kuma ya jingina kansa a jikin kujera tare da rufe idansa. Yana jin Al'amin ya ba wa yaran wani abu, suka yi masa godiya suka fita. Sai da suka fita Al'amin ya ce, "Ƙannanta ne twins ɗin da kake nema?" Bai buɗe ido bai ce, "Ƙannan Safiya ne." Al'amin ya ajiye zuciya ya ce, "Gidado, gidan Safiya muka zo ba na Safiya ba. Me yake damun ka ne?" Gidado ya gyara zama ya ce, "Na sani, akwai abin da nake tunani, za ka fahimce ni idan ta fito." Ba jima ba kuwa ta fito ɗin, ƙamshin turarenta ne ya fara iso musu kafin ta ƙaraso. Kyakkyawa ce son kowa kin wanda ya rasa. Faratas mai cikar jiki da shape mai kyau, wanda ta tabbatar ya fito a cikin doguwar rigar lace ɗin da ta saka. Ba irin fitowar da za a kira ta da tsiraici ba, amma irin fitowar da zai ɗauki hankalin duk wanda ya kalle ta. Fuskarta da kwalliya daidai gwargwado, ta yi ɗorin ɗan kwalin da ya zauna ɗas a kanta, ya kuma bayyana da yalwataccen gashin kanta ta baya. Ta yafa mayafinta a side ɗaya, ya rufe rabin ƙirjinta. Ta tsaya bakin ƙofa ta yi sallama, suka amsa mata a tare, sannan ta shigo kanta a ƙasa, ta zauna a kujera ta gaishe su. "Sannan ku da zuwa, da fatan hanya bata gajiyar da ku sosai ba." Duk suka yi shiru babu wanda ya amsa. Kowa yana saka ran ɗayan zai amsa. Sai kuma suka kalli juna a tare suka amsa. "Lafiya lau. Yauwa." Suka sake yin shiru ga baki ɗaya. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Gidado kuma ya tsare ta da ido. A ransa yana so ya tuno ko zai iya tuno kamannin Safina Safiya? Maybe ko ya taɓa ganin ta a hoto amma ya manta. Yayin da shi kuma Al'amin yake kallon Gidado da mamakin kallon da ya ga yana yi wa Safina. Al'amin ne ya katse shirin ta hanyar yin gyaran murya tare da cewa, "Malama Safina, ya shirye-shirye?" Ya faɗa shi kansa yana jin wani iri. Dan shi ba gwanin magana ba ne ba, musamman ga wanda bai sani ba. Ta ɗago ido suka haɗa ido da Gidado, ta yi murmushi tare da sake mayar da idon ta ƙasa. Sannan ta ce, "Alhamdulillah, ya naku?" Kafin ya amsa mata Gidado ya ce, "Ina twins?" Ta sake ɗago ido tana kallon shi, shi kuma ya ƙoƙarin nazarta fuskarta. Yana neman yanayin mamaki amma sai ya ga ruɗani. "Twins kuma? Waɗanne twins?" Ya ce, "Na ga Mustapha shi ya ɗauko mu ɗazu, na ɗauka tare da twins suka zo." Ta sake ɓata fuska tare da girgiza kai, "Still ban gane abin da kake nufi ba. Mustapha daga ina ya zo? Ai dama yana nan. Wai ka san shi ne wai?" Ya ce, "Shi Mustapha ba yayanki ba ne ba?" Ta gyaɗa kai still cikin nuna rashin fahimta ta ce, "Eh, yayana ne. Dan ƙanin babanmu ne. Ka san shi ne?" Gidado ya mayar da kansa baya tare da rufe idansa. Yana jin dutsen da ya ɗaga daga kan zuciyarsa ɗazu yana komawa yana ci gaba da danne ta. Al'amin ya yi saurin cewa, "Kamar na ga kin kawo mana snacks, dan zuba min." Ta miƙe da sauri ta ɗauki ɗan ƙaramin plate tana zuba masa samosa, amma hankalinta yana kan Gidado. Ta durƙusa ta miƙa wa Al'amin, still tana kallon Gidado ta ce, "Lafiya yake kuwa? Ko baya jin daɗi?" Al'amin ya ce, "Lafiya ƙalau yake. Akwai serviette ne?" Ta dudduba gefe sai ta miƙe ta ce, "Bari in kawo." Tana fita Al'amin ya ajiye plate ɗin da ta bashi, ya taɓa kafaɗa Gidado ya ce, "Kai, lafiya ka kuwa? Me yake damun ka ne? Waye wani Mustapha da twins?" Gidado ya buɗe idonsa, duk annurin da ya sauka a fuskarsa ɗazu ya kauce yanzu. Ya ce, "Fiya tana da step sister mai suna Safina da kuma step brother mai suna Mustapha. A lokacin da na ga guy ɗin ya ce min shi yayin wannan Safinan ne, kuma sunansa Mustapha, na zata." Al'amin ya ce, "Muhammad, dole ne sai ka danganta ta da ita? Komai na rayuwa sai ka jingina da ita sannan zai baka ma'ana?"
Wai so kake ka ce min ka zo gurin yarinyar da zaka aura, amma abu na farko da kake tambayar ta shine ko ta san dangin tsohuwar budurwarka? Shin hakan yayi kama da hankali? Gida da ya ɗauki robar ruwa ya buɗe, ya ɗaga ya shanye ga baki ɗaya, sannan ya ajiye robar. Ya yi murmushin takaici ya ce, "Maybe na fara zaucewa ne. Amma tabbas komai sai na danganta shi da ita. Ba abin da yake min ma'ana idan har ban haɗa da ita a ciki ba." Al'amin ya ce, "Ba na jin ka cancanta a yi maka aure yanzu, Gidado." Gidado ya ce, "Ha, a ƙarshe dai na samu wanda ya fahimce ni. Ka je ka ga wasu Abba da Mama, wataƙila su masu fahimta." A daidai na Safina ta dawo hannun tarke da robar Safiyat ɗin. Ta ajiye a gaban Al'amin, amma shi kuma sai ya miƙe. Ta ce, "Baka ci samosar ba." Ya kalli samosar, shi ya manta ma ta ajiye masa. Ya ce, "Na gode. Zan ɗan je waje in yi waya." Yana fita ta zauna akan kujerar da ya tashi daga kai, tana kallon Gida da cike da damuwa. Ta ce, "Habibi, kamar baka jin daɗi ko? Ko tafiyar ce ta gajiyar da kai?" Ya ɗan juyo ya kalle ta. "I'm fine, kar ki damu. Yanzu za mu ga su baban? Gwara mu gama mu zo mu tafi." Ta ɗan ɓata rai. "Tafiya fa ka ambata. Yanzu ba kuka zo, kuma ko gaisawa ba mu yi ba sosai, musamman tun da yau muka fara haɗuwa. Ya kamata mu ɗan yi hira ai ko?" Ta ƙarasa tana langwabe kai gefe. Ya gyara zaman sa yana kallon ta ya ce, "Hira. Okay. Me yake son mu tattauna?" Ta ce, "Aƙalla ka faɗa min ya ka gani, tun da yau ka fara gani na. Gwara in san cewa na yi maka ko ban yi maka ba. Sannan maybe ka gaya min abin da yake damun ka, wataƙila ina da maganin sa." Ya ce, "Anya kuwa hakan yana da muhimmanci? Kina ganin ra'ayina akan ki yana da muhimmanci?" Ta miƙe ta fita gabansa zuwa inda kayan abincin suke, ta zubo masa juice, ta haɗo da snacks a plate. Ta dawo inda yake ta durƙusa a gabansa. Ta miƙa masa juice ɗin, sannan ta koma ta zauna ta ɗora snacks ɗin akan cinyarta. Ta ce, "Ra'ayinka yanzu shine yafi komai muhimmanci, musamman ni a gurina. Abin da kake so shine zan saka a gabana, abin da baka so shi zan fi fiye da komai." Ya ce, "Wannan ki gaya wa iyayena." Ya kurɓi juice ɗin ya ajiye ya ce, "Turo min da account details ɗinki, zan turo miki kuɗin da zaki hidima. Na tabbata kina shirya wani abu da yake so ki. In kuma kina buƙatar wani abu, ki min message." Ranta ya ɓaci har fuskarta ta nuna. Ta ce, "Yanzu dai ba zan ci cewa na yi maka ko ban yi maka ɗin ba. Duk wannan kwalliyar da na yi." Ya miƙe tsaye. "Ban ɓoye miki komai ba, Safina, kuma kin yadda kin karɓa a haka. Wannan shine daidai lokacin da ya kamata ki fara haƙurin da kika yi alƙawarin zaki." Ta miƙe ita ma, "Ka yi haƙuri, kar ka ɓata rai dan Allah. Kawai dai ka san mu mata muna son yabawa. Kuma a san da na shigo na lura kana ta kallo na, sai ne zaton na samu wani ɓangare ne a zuciyarka." Ya juya ya hanya fita, har ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya ce mata, "Ina kallon ki ne saboda na yi tunanin ke wata ce daban, sai kuma ya kasance ba ita bace." Sai ya juya ya fita. A waje ya hango Alamin yana waya, ya tafi gurinsa ya tsaya har ya gama. Ya fahimci cewa da matarsa Aisha Humaira yake magana, saboda yadda yake ta zabga murmushi shi kaɗai. Soyayya akwai daɗi. Sai da ya gama sannan ya juyo yana kallon Gida ya ce, "Wai fitowa kai ka bar ta ita kaɗai?" Ya ce, "Kai ma ba fitowa kai ka bar ni kaɗai da ita ba?" Alamin ya ɗan yi dariya. "Guri fa na ba ku gaisa sosai." Gida da ya ɗan ƙaramin tsaki. "Ba zan iya zama tare da ita ba, sai numfashi na ya ɗauke." Haka suka ci gaba da tsayawa a waje da su biyun. Har sai da Mustapha da ya ɗauko su ya zo ya musu magana, sannan suka koma ciki tare. Ba su tarar da ita ba, ya zo na ya saka su a gaba. Sai da suka ɗan ci abinci kaɗan sannan ya nuna musu toilet. Suka yi alwala suka zo suka yi sallah. Daga nan kuma ya fita. Sai ga sun dawo da manya su biyu, waɗanda duk suka bayyana wasu Gida da kansa a matsayin wan baban Safina da kuma ƙaninsa. Suka tabbatar musu da cewa suna goyon bayan auren, suka kuma bawa Gida da tabbacin cewa ba zai samu matsala da Safina ba. Tun tana jaririya mahaifinta ya rasu. Ni na riƙe ta tamkar ni na haife ta. Ko bayan aure guri na zaka zo akan duk wata buƙata. Kar ka yadda wani daga baya ya fito ya zo ya ce maka shine yake da iko akan ta. Mu ne dangin ubanta, mu ne komai nata. Babban cikin su ya faɗa. Da za su tashi Al'amin ya aje musu kuɗi masu kauri, ya ce su sayi turare. Sai da za su tafi sannan Gida ɗaya tuno da saƙon da mama ta bashi ya kawo mata. Ya miƙa wa Mustapha da yake tare da su ya ce ya kai mata. Ya yi dariya. "Kai dai kawai ka ce in je in kira maka ita ku yi sallama." Ya kira wata yarinya ya ce, "Je ki ce wa Safina ta zo, angonta ya ki tafiya, ya ce sai ya ganta." Ba a jima ba ta fito, ta yafa mayafi sosai. Wannan karan ta rufe jikinta. Gida da ya miƙa mata leda hannunsa. In ji mama. Ta karɓa tana murmushi. "Na gode sosai, zan kira ta in yi mata godiya." Ya ce, "Good, za mu tafi. Ki turo min saƙon da ni miki magana a kansa." "No, ka bar shi kawai, na riga na shirya komai." Ya ɗaga kafaɗa, "Okay, alright." Har ya juya sai kuma ya dawo. "Yanzu nake ji cewa babanki ya rasu, kuma baki gaya min ba." Ta ɗaga kafaɗa ita ma, "Ai baka tambaya ba." Ya ce, "Mamanki kuma fa?" Ya ce, "Tana Abuja, da ya rasu ta koma gurin sister ɗinta a Abuja."
Yanzu ma tana can, a can zan sauka lokacin bikin, a can za ta yi nata taron. Ya gyaɗa kai, "Okay, alright. Allah ya ji kansa." Ta langwaɓe kai ta ce, "Amin. Na kusa daina maraici ai insha Allah. Na tabbata mijina zai kula da ni sosai." Har suka je falon ba su yi magana da junansu ba. Har jirgin su ya tashi ya kuma sauka a Abuja, ba su tattauna akan komai ba. Gidado ya yi zurfi a cikin tunaninsa yayin da shi kuma Alamin ɗin ya rabu da shi, don ya fahimci baya cikin yanayin yin maganar. Sai da suka sauka suka shiga mota za su je gida, sannan Gidado ya yi wa Alamin ɗin magana. "Ya Amin, dan Allah gaya min gaskiya. Kana ganin na fara samun taɓuwar hankali ne ko ina gane gani?" Alamin ya rage gudun da yake yi ya ce, "Bana tunanin cewa ka samu wani taɓin hankali ko wani abu. Kawai tunani kake yi, tunani ne ya maka yawa, Gidado." Gidado ya ce, "To yanzu ba ni shawara. Ta ya kake ganin zan daina? Ta ya kake ganin zan daina tunaninta?" Alamin ya ce, "Ni ba ƙwararre ba ne a wannan fannin. Amma ina ganin kana buƙatar wani abu da zai ɗauke maka hankali daga tunanin. Maybe shine dalilin sa Abba na yi maka aure. Tunanin mata za ta ɗauke maka hankalinka. Amma shawara, ka samu wani abu ka dinga yi. Ka daina zama kai kaɗai. Ka gajiyar da jikinka da ƙwaƙwalwarka. Yanda ko dare ne yayi kana kwanciya za ka yi bacci. Sannan kai nesa da duk wani abin da zai ke tuna maka da waccan yarinya." Gidado ya ɗan yi murmushi ya ce, "Na yi ƙoƙarin yin hakan, amma tana ko'ina. Har cikin bacci na take shiga. Nakan yawan yin mafarkin ganina da ita na ƙarshe. Sannan a duk lokacin da na yi mafarkinta, a lokacin nake ƙara jin ina buƙatar komawa gare ta. Gani nake kamar ƙoƙarin mantawa da nake da ita yanzu ba daidai ba ne ba. Gani nake kamar na ci amanarta. Tana buƙata ta na rufe ƙofa a fuskarta." Alamin ya tsayar da mota ya juyo sosai yana kallon sa. "Ban gane ba. Ka ci amanar ta fa ka ce. Ca nake ita ce ta yaudare ka ta saka ku kai soyayya alhalin tana da aure. Ko ka yi bincike ne ka gane cewa ba ta da aure, ƙarya take yi?" Gidado ya ce, "Tana da aure. Wannan ba da shakku a kansa a yanzu." Alamin ya buɗe hannu ya ce, "Amma me, Muhammad? Tana da aure, tana da ciki, tana da miji. Kai ka ce min kaga cikin da idanka. Dan Allah ka daina kirkira abubuwa a cikin kanka kana zargin kanka. Alhalin kai aka zalunta." Gidado ya dago kai yana kallon Al'amin da wani irin kallo ya ce, "Ran da ta zo gurina na ƙarshe, ran da ta gaya min cewa tana da aure. Yanayinta ya nuna tana cikin rauni, tana cikin ɓacin rai da damuwa. Yanayinta kamar ba ita ba. Akwai wani abu da ya faru, wani abu da ya mayar da ita haka. Ba haka take ba. Mutum ce mai walwala da faran-faran da wasa da dariya. Sannan a sanda na kore ta daga ofis ɗin, ta tsaya a bakin ƙofa ta miƙo min hannu, ta kira sunana, kamar tana neman taimako daga gare ni. Amma ban tsaya na saurare ta ba, na rufe ƙofar. Kuma yanzu duk sanda na rufe ido abin da nake gani kenan. Har a cikin bacci na nake jin tana kiran sunana." Alamin ya dafe kansa tare da rufe idonsa. Gidado ya ce, "Kana ganin na fara zarewa ko?" Al'amin ya buɗe idonsa yana kallon Gidado ya ce, "No. Ina ganin dai kana son yarinyar nan da yawa. Sannan ina ganin kana buƙatar ganin ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Kana buƙatar ka ga mami." Gidansu Gidado suka fara zuwa suka yi fakin. Gidado ya buɗe ƙofa ya fito. Sai kuma ya dawo ya zauna yana kallon Al'amin ya ce, "Wata tambayar kuma, ka taɓa ganin Safiya? A ganin ka tana sona ko kana ganin tun a lokacin wasa take min da hankali?" Gidado ya ce, "Guy, anya ko kana kallon kanka a madubi? Anya ka fahimci irin haɗuwar da Bana jin a duniya akwai wata ƴa mace mai jini a jika da zaka ce kana so kuma ya kasance ba ta son ka. Tabbas a lokacin da na ganku da Safiya tana son ka, amma wannan duk ba shi da amfani." Gidado ya murmushi, fuskarsa tana nuna jin daɗin maganar, ya ce, "Na gode ɗan uwa, na gode ƙwarai." Kwana 2 bayan zuwan sa Katsina, Gidado ya saka Safina ta turo masa adres ɗin matar da aka ce ya je gaisar a nan Abuja. Sunanta Hajiya, kuma kamar yadda Safina ta gaya masa, mahaifiyarta ma tana tare da Hajiyar a lokacin. Don haka ya shirya ya ɗauki Haidar suka tafi tare. Tun daga gate ɗin shiga gidan suka fahimci cewa wannan gidan masu kuɗi ne. Kuɗi sosai, tsohon kuɗi. A bakin gate ɗin mai gadi ya tambaye su wurin wa suka zo. Gidado ya ce, "Hajiya. Ina fatan tana nan aiko, ta san da zuwan mu." Mai gadin ya murmushi ya ce, "Ko sarkin namu ne? Tun safe Hajiya ta ce min za ta yi bako, ta ce min mai neman auren Safina ne zai zo. Ai momin Safinan ma tana gidan. Allah ya sanya alkhairi ya sa da mu za a yi." Gidado ya ɗan shiru yana kallon sa. Babba ne sosai kuma daga ganin sa ka san ya san jiya kuma ya san yau. Irin masu aikin gidan nan da suka zama 'yan gida. Sai ya amfani da damar sa ya ƙoƙarin sanin wani abu akan Safina. "Ka san Safina kenan sosai?" Mai gadin ya ce, "Sosai ma. Safina ai kamar jika take a gidan nan. Mahaifiyarta ma a gidan nan ta tashi tun tana karama har aka aurar da ita. Har yau kuma nan shine gida a gurinta. Ai yayar mahaifiyarta ce mata gidan nan. Kuma tunda ita ta riƙe ta sai ta zama kamar ƴa ce a gidan. Safina kuma kaga ta zama jika ce. Kai kuma ka zama sarkin mu. Allah dai ya sanya alkhairi." Gidado ya murmushi, "Na kusa zama dai ban zama ba tukunna. Na gode baba."
Amin. Dan Allah a sanar musu mun zo. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga da mota, sannan ya kira wata yarinya da ta zo wucewa, ya ce ta je ta gaya wa Hajiya bakin nata sun zo. Saurayin Safina ne? Yarinya ta tambaya cikin raɗa. Amma duk su Gida da sun ji. Mai gadin ya fara yi mata faɗa. Maza ki tafi aikin da ne miki, ku ba ku da aiki sai shegen tsaye gumi. Sai Gida da suka fito daga mota a tare. Haidar ya zagayo sa ɗin Gida da ya ce, "Tana nan ne?" Gida da ya kalle shi ya ce, "Wa?" Haidar ya murmushi, "Ita ɗin dai." Gida da ya ɓata rai. "Za ku koma gida wallahi." Haidar ya dariya. "Wai na ga sai wani ɓuɓɓoye da kake yi ne. Kawai so nake in ganta. In lissafa mata irin abubuwan da nake so da kuma wanda ba na so. Ka san ana gama bikin ku can zan koma. Duk da ba Safiya bace ba, amma wancan alƙawarin bai karye ba. Har na zaɓi ɗaki ma." Gida da ya ce, "Tsakaninku ne wannan, ni na ruwana." Haidar ya ce, "To ai baka haɗan da ita ba, don haka akwai ruwanka a ciki. Dole kai zan ba wa saƙo ka isan mata. Ina fatan ta iya girki, ina nufin girki irin five star standard ɗin nan." Kafin Gida da ya bashi amsa aka yi musu magana, aka ce su shigo. Suka jera suka tafi. Sai Gida da ya samu kansa da murmushi, yana tuno irin soyayyar da ke tsakanin Safiya da girki. Ita da Haidar za su samu jituwa, har alƙawarin hakan ta yi masa. Ya tuna da wani lokaci da ta yi wannan alƙawarin. Waya suka yi da safe, amaryarsa ta fahimci cewa yana tare da damuwa. Da ta tambaye shi dalili, sai ya mata complain cewa aiki ne ya masa yawa a office. Har zuwa rana ma da suka ƙara waya, still bai kammala aikin da yake yi ba. Da yamma sai ga ta baro hostel ɗinsu, ta ɗauko motar ta zo har office ɗinsa. Ta kira shi a waya ta ce ya fito ya ga wani abu. Yi mata complaint ɗin cewa aiki ya yi masa yawa. Amma shi kansa ya san cewa ba a cewa Safiya no. Dan yanzu sai ta saka masa kuka. Dole rufe office ɗin ya fito, ya same ta a mota. Ta buɗe masa gaba ta ce, "Shiga." Ya shiga yana kallanta. "Menene?" Ta ce, "To ka rufe motar mana. So kake mutanen da suke wucewa su ga abin da zan nuna maka? Sirri ne." Yi ajiyar zuciya, "Fiya, aiki nake yi wallahi. Dole a yau zan gama aikin nan kuma ko rabi ban yi ba. Ko kina so a kore ni ne?" Ta ce, "Waye zai kore ka? Abba ko Uncle Habib? Kai ne mai makarantar ba, da Allah rufe ƙofa." Ya jawo ƙofar ya rufe. "Shikenan madam." Sai kawai gani ya ta saka mota a giya ta fara tafiya. Ya buɗe ido. "Me yake ƙoƙarin yi, Fiya? Ina zaki kai ni?" Ta ce, "Kidnapping ɗinka zan yi, kuma sai an biya ni kuɗin fansa zan dawo da kai." Ya gyara zaman sai yana ƙare mata kallo. Abaya ce a jikinta da mayafin abayar a kanta, fuskar ta face babu ko kwalliya. Fatar ta kamar kullum tana ƙyalƙyali da ɗaukar ido. Ta kalle shi ta gefen ido. "Ka daina kallo na. Ko so kake in yi tuntuɓe ne?" Ya ce, "Tuƙi ke ai ba tafiya ba." Ta ce, "To in na buga mota fa?" Ya ce, "Tunda kin hana ni aiki na, ba gwara in zauna in yi aikin kallon ki ba, kan yi biyu babu?" Ta yi murmushi. "Ka yadda da ni, za ka ji daɗin fitan nan. Za ka gode wa Allah cewa na yi kidnapping ɗinka yau." Ya ce, "Zan rubuta a diary in ajiye wa yaranmu. In gaya musu mamansu ta je har office ɗina ta yi kidnapping ɗina." Ta yi dariya, kalmar da ya amfani da ita a daidai lokacin da suka zo gate ɗin fita daga makarantar. Sai da suka fita ya ce, "Wai dan Allah ina zaki kai mani?" Ta ce, "Park, kana buƙatar ka huta. Ba zan iya jure wajenka a gajiya ba. Ba na jin daɗi." Ya buɗe ido, "Baby, ni fa namiji ne. Dole sai na yi aiki. In ban yi ba da me zan kula da ke da yaranmu?" Sai da suka yi nisa sannan ya juya yana kallon seat ɗin baya. "Wai abinci ne a bayan motar nan? Kamshi nake ji." Ta ce, "Abinci ne mana. Za mu je mu picnic ne. Kuma na san ko abinci rana baka ci ba yau." Ya shafa cikinsa. Ko breakfast ɗin kirki bai yi ba. Kuma yanzu kamshin abincin ya ƙara masa jin yunwa. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Kina da abin mamaki, Fiya. Na gode. Zan iya fara ci yanzu?" Ta girgiza kai da sauri. "A'a, ba a cikin motata ba." Ya ɗaga hannu. "Na yi alƙawari ba zan ɓata miki mota ba." Dan ya san ta muguwar tsafta ce da ita. A ƙarshe da aka yi haƙura har suka je gurin. Shi ya masa shimfiɗa da abin shimfiɗar da ta zo da shi, ita kuma ta jera masa abincin. Sannan ta jera masa plates ta ajiye masa a gabansa. Farko har zai mata dariya ta zuba masa da yawa, saboda shi ba mutum ne mai cin abinci sosai ba. Amma yana ci tana bashi labarin dramar da ake yi a hostel ɗinsu, bai san sanda ya cinye ba, sai gani tana ƙara masa. Ya haɗiye lomar bakin sa yana jin daɗin abincin ya ce, "Fiya, sanda aka yi bikin mu ina jin Haidar gidanmu zai dawo da zama." Tana kallon sa ita ma ta ce, "Saboda me ka ce haka?" Ya nuna plate ɗin abincin gaban sa ya ce, "Abinci, saboda ƙaunar da yake yi wa abinci. Saboda ke kuma kin iya abinci." Ta yi murmushi, fuskarta tana nuna jin daɗin maganarsa. Ta ce, "Bayan bacci abu na biyu da na iya a rayuwata shine girki. Ina son girki, na iya girki sosai." Ya ce, "Ban da yaban kai dai. In mutum ya iya abu ai bari yake yi mutane su yaba. Ba wai shi ya zo na yi ta yaban kansa ba." Ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Da Allah ban yin kuri da nasara ta, tunda ban da abubuwan yin kurin a kansa da yawa. Na iya girki nake gaya maka." Ya ce, "Da akwai wani abin da kika iya kuma ai.
wanda ya kamata a baki kambun girmamawa a kansa. Ta gyara zama ta ce, "Menene? Gaya min dan Allah in ƙara shi a cikin list ɗin nasarorin rayuwata." Ya ce, "Kuka. Kin iya kuka. Za ki iya cin gasar kuka na Afirka. Ni ban taɓa maganin mai saurin kuka irin ki ba." Ta yi dariya. "Duk kuka na ai mai dalili nake yi. Ko dai an hana ni abin da nake so ko kuma an takura min ne abin da ba na so. In ba a so in yi kuka, kawai abin in yi abin da raina yake so." Ya ce, "Ai na fahimci haka, kuma laifin Daddy ne shi ya shagwaɓa ki har haka. Ni yanzu an bani da sabon reno. In mun haihu ban san wasan goya ba, ke ko yaran?" Ta ɓata fuska, "Wanda ka fi so. A lokacin zan gane matsayina ai." Yi murmushi na cin burger ɗin da ta ajiye masa a gabansa da zafinta. Duk da cewa jin cikinsa yake yi kamar zai fashe, ya ce, "Wayin tambaye ki fiya. Yanzu muka haihu, in yaron yana yi miki kuka ya zaki da shi?" Ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, "Zama zan yi nima in yi masa kuka." Ya ajiye burger ɗin yana dariya sosai. Sai da ya gama sannan ya ce, "Zan so in ga lokacin, zaki kyau da yara." Ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Ni ma na matsi in ga lokacin, ina son yara. Ban san yadda ake musu ba saboda gidanmu babu yara, amma zan koya. Sai na zama uwar da babu kamanta." Sai da suka gama cin abincin sannan ya kira Haidar a waya. "Albishirinka, ka kusa barin gidan Abba. Dan na tabbatar da sanda aka yi bikinmu da Safiya gidana za ka koma." Haidar ya ce, "Saboda me?" Gida ɗaya ce, "Saboda ta iya girki, kuma tana ƙaunar girki. Loda maka abinci za ta yi har sai ka kasa tashi. Ni ma abin da ya faru da ni kenan yanzu." Sai kuma ya miƙa wa Safiya wayar. "Gashi ya ce in baki." Ta buɗe ido tana girgiza kai. "In kuma suna tare da mama ko baba fa? Ai sai su ce ba ni da kunya." Ya ce, "Shi kaɗai ne fa." Ta ce, "To in ya ba su labari fa? In ya ce musu mun yi waya fa?" Gida da ya ajiye zuciya, "Ba zai faɗa ba. Zan gaya masa kai ya faɗa." Ta langwaɓe kai, "Ka yi alƙawari?" Ya ce, "Yes, na yi alƙawari." Sai ta karɓi wayar ta saka a kunnenta. Ta ji murya Haidar yana dariya ya ce, "Ni ma na yi alƙawari." Sai ta ji kunya ta rufe fuskarta kamar yana gurin. Sai gaisa yana ta tsokanar ta, sannan a ƙarshe ta yi masa alƙawari. "Ka kusa dawowa gidan yayanka da zama. Kai za ka fara zaɓar ɗaki a gidan. Abinci kuma sai wanda ka zaɓa za a ke girkawa a gidan." Sai da suka gama wayar ta miƙa wa Gidado, sannan ta ga ashe shi kallon ta yake ta yi. Ta sunkuyar da kai tana jin kunya. Ya ce, "Kin san me? Na ji daɗi da kika kidnapping ɗina, kuma zan so ki ƙara kidnapping ɗin nan nawa. Yanzu gashi kyakkyawar fuskar ki nake ta kallo ba tarin takardu ba." Suna shiga cikin gidan, wani katon falo aka kai su, suka zauna aka fara hidimar kawo masa fruit da snacks da drinks iri-iri. Haidar zai fara ci Gida ɗaya harare shi, sai ya koma ya zauna yana ɓata fuska. Ba su jima ba wata dattijuwar mata ta fito tare da wata 'yar budurwar yarinya. Ta taimaka mata ta zauna a ƙasa. Sai su Gida da su ma suka sauko suka zauna a ƙasa. Ta ce, "Ba na iya zama akan kujera yanzu, ciwon ƙafa ya sako ni a gaba. Kun san jikin tsufa. Ko da yake ku ba za ku fahimta ba." Suka yi murmushi sannan suka gaishe ta a tare. Ta amsa musu da sakin fuska sosai tare da tambayar su mutan gida. Ta nuna Gida da ta ce, "Na gane mai gidan nawa. Wancan mara kunyan. Ai takanas ta aiko min da hotonsa, wai ta samu mijin da ya fi nawa kyau. Ni kuwa na san ko yanzu ka jera kai da Alhaji sai 'yan mata sun ɗauki Alhaji sun bakka." Ta ƙarasa maganar tana dariya, su ma suka yi murmushi. Ta ci gaba. "Na ji daɗin zuwan da kai ka gaishe ni, hakan yana nufin ka girmama ni kenan. Ina so kuma ka ɗauke ni tamkar uwa ba ma kaka ba. Ni uwar kowa ce. Ni ka gani nan, Allah bai bani haihuwa ba, amma kuma ya yi min baiwan mutane. Wannan ya saka gashi dai shekarun girma sun zo min, amma bana kukan rashin 'ya'ya. Yaran da na riƙe sun zama gata na. 'Ya'yan 'yan uwana da namijina duk ɗauka nake yi in riƙe su kamar ni na haife su. Sannan kuma in ɗebo marayu in riƙe su suma. In ba su duk kulawar da ya dace iyaye su ba wa 'ya'ya. Ko 'yan aiki aka kawo min na lura ba su da cikakken gata a gidajensu, sai in mayar da su 'ya'yana, in riƙe su har in aurar da su. Ba zan iya lissafa 'yan aikin da na riƙe ba. Tun daga kan Safiya har zuwa wannan yarinyar ta gaba na Lubabatu. Allah sarki Safiya, Allah ya kai rahama kabarinta. Duk da ba ta raye amma har yanzu ina morar gatan da na yi mata." Sai da suka ce amin, ta ci gaba. "Ina gaya maka wannan ne don ka saki jikinka. Nan gidan mutane ne, kowa kuma namu ne, ballantana kai da aure zai haɗa mu. Ka fahimta ai ko?" Gida da ya gyara murya ya ce, "Na gane, na gode kuma sosai, Allah ya ƙara lafiya." Ta ce, "Amin ya rabbi. Ai an gaya min cewa kai jika ne a gurin marigayi Ambasada Muhammad Duku, mutumin kirki. Allah ya kai rahama kabarinsa. Na san shi a lokacin da yana da rai, na kuma san matarsa Hajiya Fatima. Ban sani ba ko za ta gane ni. Amma in ka je ka ce mata Hajiya Maryama mata Alhaji Nasiru a tafi, tana gaishe ta." Gida da ya ce, "Insha Allah za a gaya mata." A lokacin wata mata ta sauko daga sama, kallo ɗaya Gida ɗaya mata ya fahimci cewa ita ce ta haifi Safina. Kamar su ɗaya, sai dai Safina za ta fi ta farar fata. Sannan da kuma bambancin shekaru. Ta zauna akan kujera a gefen sa Gidado, suka juya suka gaishe ta. Ta amsa musu babu yabo babu fallasa. Sannan ta ce, "Sai ka samu damar zuwa gaishe mu kenan." Hajiya ta ce, "Menene haka Sa'adatu?"
Tunda ya zo ba shikenan ba? Ta ce, kin san ni bana barin magana a cikina, amma muna gari ɗaya, a ce sai sauran 'yan kwanaki da auren Safina sannan za mu ga mijin da za ta aura? A hakan ma kuma sai da na yi wa mahaifiyarsa ƙorafi sannan ya zo. Da sai dai ranar bikin mu ma mu cikin mutane muna tambaya ina angon yake. Hajiya ta ce, tunda dai ita amarya ta san shi ba shikenan ba? Sai kuma ta juya gurin gida da ta ce, rabu da ita. Ita inda idan ta ga abu sai bakin ta yayi magana, haka halin ta yake. Zaka saba da ita a hankali, tana da kirki sosai, sai dai zaka sha faɗa. Mummy tana daga gefe ta kuma cewa, in an yi abu ba daidai ba ne nake yin faɗa. Hajiya ta canja magana ta hanyar yi musu korafin ba su ci komai da aka kawo musu ba. Su kuma suka ba da uzurin cewa sun ci abinci a gida kafin su fito. Amma duk da haka sai da ta saka aka kwashe komai da aka kawo musu, aka kai mota. Da haka suka yi musu sallama suka tafi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum Umar.